Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
An gama kaga shi, an dire shi gaban ƴaƴan kansu juya, sai ga ya tare su zai musu magana kan sama. Uban gashi nan kawai da numfashinsa da ido da rai kamar bai taɓa mutuwa ba. Balle ajali izo. Allah ya ce ku tambaye shi, ainal marja'atu, aina manfaru, ina mafaka, ina gungudu. Ai ba a tsere mana, inji Allah. Bawa na, ya ka aikata wannan? Sai ya ce Allah, tsoron ka nake, in mun haɗu zan shiga azaba, ban yi komai ba. Allah ya ce tunda ya aikata dan tsoro na, a karɓi ran akai aljanna. Yana aljanna yanzu. Allah na son mu tsoronsa da'imin, shi fandishin kenan tsoron Allah.
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Yasa ga abin da aka fi so mu a kafa mana a rayuwa tauhidi, tsoron Allah. Dan ta'i wal aqibatu lil muttaqin, masu tsoron Allah su kaɗai za su gama lafiya. Yasa da igama bayani komai zaka ji ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, ku tsaya ku ga ƙarshen mabarnata. Kowace irin hanya ce ake bi ta barna, zalunci a iya yin sa a ji daɗi, amma ƙarshe baya kyau. Ku duba da iziga mana aljanna yake cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum, ko wadannan tun igama cewa kamar sama kamar ƙasa, can sai yake uiddan lil muttaqin, na tanadi aljanna dan masu tsoro na, suna zuwa su zan ce su shiga, jaza'an bima kanu ya amaduna. Jama'a, aka ce lamarin ka ba Allah kuma ka shiga uku. Eh, Allah ka taimake mu da tsoron ka. Saboda haka Allah yake cewa min haka laqanakum.
منها خلقناكم.
Kasan nan da ita aka kaga ku.
وفيها نعيدكم.
Kuma da ita duk za a yi mana kabari mu juya.
ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Alkiyama dole a fito da mu kuffatan qurratan gurla. Anan kullum mun yi sallah muna karanta izazul ko idza zilzilatil ardu zilzalaha, inji Allah, za mu girgiza kasa girgizawa. Wa akhrajatil ardu asqalaha, kasa za ta yi aman duk nauyin da ke cikin ta. Kowa zai fito mu ji kuma mun rasa inda za a dosa, ka tashi tsirara. To saboda haka za a fidda mu ran alkiyama. Allah, Fir'auna ke ake wai wannan labarin fa.
ولقد رآيناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Ice na ga Fir'auna, na nuna masa kowace irin aya, fakazzaba wa aba, sai ya karyata ibada baya, ya ji Allah.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Ita na, in ji Allah, ka zo ne Musa ka fitar da mu daga wannan ƙasa ta Misira da sihirin da ka koyo?
فلنأتينك بسحر
Misiri. Yace to za mu zo maka da sihiri. Ne daga na aka tara masu dabo. An ce taron da aka yi ba ƙaramin taro ba ne, ƙasa ƙasa, jiha jiha. Masu dabo sai an tara mutum 1000 a wari ɗaya. Zakaran cikinsu sai da aka tara masu dabo lafiyayyu mutum 72, ga annan Musa daga sai Haruna. Su ma masu dabon kuma abin da ke hannunsu daga igiya sai sanda.
Su masu dabo.
Eh, amma fa Allah ya ce wannan dabo da suka zo da shi, saharu a ayunin nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Sun zo da shiri, inji Allah, na gaske. Eh, annan Musa, Qur'ani ma yake cewa fa aujasa fi nafsihi kifatan Musa. Qul la taqaf innaka antal a'la. To wannan kaɗan kenan daga cikin irin wahalan da annaba suke sha, al'ummar manzon Allah. Saboda haka in mun koma kan ayar mu da muke so mu ji tarihin annaba ma ta yasara cewa minhum man
منهم من كلم الله.
Minhum man kallama Allah. Cikin su akwai wanda muka yi magana da su, ga annabi Musa, Allah ya ce wa kallama Allah Musa takalima.
ورفع بعضهم درجات.
Babbar magana. Allah ya ce mun ɗauka shahin darajar annabawa da wa Muhammadu Rasulullah Duk wani annabi da ya zaka ji, hatta annabi Musa na aika ji ana ta ba mu labarin cikin mutanensa Yahudawa, cikin al'ummarsa kaza, cikin yaransa.
sallallahu alaihi wasallam.
Ko sauran annabawa, in mun duba suratul Hud, wa ila Adid akahum Huda, wa ila Samuda akahum Saliha, wa ila Madayana akahum Shu'aiba. Kaji kowanne annabi cikin al'ummarsa Allah yake turo shi. Mun tura hiyare kaza. Yanzu za zamanin annabawa ne nan Najeriya ko?
Najeriya.
To da nan jihar Jigawa da jihar Kano da Katsina da Sokoto da Zamfara da Kebbi, ai kaga duk Hausawa ne suka fi yawa. To sai a tawo annabi Bahaushe can, a ba su bai rabe ya ta buga da su can, a ba su Inyamuri can, a ba su Babarbare, Fulani ma ya tattara su a ba su. Amma da Allah ya tasar mana annaba aka mana gata, sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan Bashiran wa nazira. Allah ya ce ya Muhammad, na aika ka duk duniya kan sakalaini. Jama'a, wanda ya rasa annabi Muhammad ya shiga uku. Saboda haka mu ƙara san manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara mana san ma'aiki. Babu kamar Rasulullahi. Annabi Musa ya zance da Allah ga gurin nan a nan duniya. Shi kuma manzon Allah ɗin nan muna da kissar Isra'i ko inda Allah ya ce subhanallazi asara bi abdihi layla. Ka ji fa malam, ka san in Allah zai magana ta manzon Allah ba za ka ji ya kama gundarin sunansa ba saboda girmansa. Kaga annabi Musa da nake faɗa, Allah ya ambace shi a Qur'ani har sau 136. Ya Musa, ya Musa, kai Musa, ya Musa, zo Musa, ya ka Musa, ya Ibrahim, ya Zakariya, iz qala Allah ya Isa, kowane annabi. Amma duk Qur'ani babu ya Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Allah zai magana manzo Allah sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu.
Lalle.
Sau 13 iya kiransa da irin wannan. In ka ji Muhammadu a Qur'ani, ba Allah ne yake kiran annabi ba, ba magana ma yake da annabin ba, a'a, da mu Allah yake magana. Tabbatarwa da yake Muhammadur Rasulullah wasallam.
sallallahu alaihi
Can ma yake ma Muhammadun illa rasulun kada kalam min qablihi rasul. Kaga misali ake ba mu, amma in ta kama zai faɗi sunansa ya ce masa abdu. Ya faɗa har kusan guri takwas a Qur'ani ko tara iya kiran manzon Allah abdu, bawa na, saboda babbar magana ce. Dama Abdullahi, Abdurrahman an ce a sunaye ba kamar sabon Allah. Kaga nan ya ce subhanallazi asra bi abdihi layla. Nan tafiya i da manzon Allah i sama zuwa masarauta, sai da i tafiya da manzon Allah ta tafiya ta shekara 300,000. Ice alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab. Ko ice subhanal ko tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, ko wa auha ila abdihi, ko huwa allazi nazzala ala abdihi ayatin bayyina, suratul Hadid kenan. To in ka duba suratul Jinn ma akwai ambaton wannan abdu da. To haka Allah ka ambatan annabi da wannan. Amma in kiransa zai yi kance masa yayi annabi. Yasa har yanzu jama'a wallahi ba mu san girman annabi ba. Dan ya kamata wasu malaman suka ce ko da ka haifa kace sunansa Muhammadu, kamar kara guda uku. Karka dake shi a fuska, karka zage shi. In kuna zazzaune izo guri ma ku buɗa mar guri isa gurin zama saboda sunansa Muhammadu. Amma yanzu in kace sunansa Muhammadu wane Nasiru ko Awwalu ko kaza, ran da duk laifi kai zaka fara ɗakin sa. Ba haka ba ne? Muhammadu kazanka, amma da an tare ta zaka sunansa Muhammadu Awwalu. Malamai ta salisi ma Allah ya karama masa, tare masa iki. A ai yaro bayan gida ko ya ce ya banu Hashim, ya banu Umayyata, ya banu kaza. In nace makiya sun mana sammako, sun kawo mana hari, kwa gaskata ni? Suka ce ai baka taba ƙarya ba shekara 40. Sai ya ce to ni annabi ne kaza kaza. Dan uwansa Abi Lahab ko a nan imi ke faɗi mummuna magana ga annabi, ya ce tabban laka ali hadha jama'atana. Kaga da ran annabi ya baki sai Allah ya ce ƙyale, bari in rama maka. Allah ya ce tabbat yada Abi Lahab wa tab. Allah ya tsine wa Abu Lahab. Saboda haka da suka ce innaka lamajnun, ko ya ayyuhal ladina zula alaihi dhikr innaka lamajnun, annabi hankalinsa ransa ya ɓaci. Duk a halittar Allah babu mai hankalin manzon Allah wasallam.
sallallahu alaihi
Sai Allah ya ce nun, ƙyale su tukun, yadda Allah ya rantsuwa ma ya ce nun wal qalami yawma yasrun, ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun.
Sallallahu alaihi wasallam.
To haka ake to manzon Allah. Yanzu annabi Musa nan da ya je gaban Fir'auna ya faɗa ya faɗa, Fir'auna da iwo ta idariya ta inni la azannuka ya Musa masahura. Annabi Musa ran sai ba ci, kaga Allah ta ila ma Musa sai ya ce inni la azannuka ya Fir'auna masabura. Kuma in kun duba annabi Nuhu farkon risala, yayi wa'azi, yayi wa'azi, mutanen sa sai suka tare suka ce inna la naraka fi dalalin mubin. Allah ya ce Nuhu ka gaya musu ƙarya suke rama. Sai ya ce ya qaumi laysa bi ralalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Haka annabi Hudu yayi wa'azi, manyan mutanen suka zo suka ce muna ganin ka fi safahatin. Ya Allah ya ce karama, ya ce ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalatu rabbi. Jama'a mu dage da salatin manzon Allah. Dan yanzu in ka dage da salatin annabi halitta kamar sai ta ƙara kyau. Wanzami in annabi na aski, sahabbai na gudu suna wawar gashin manzon Allah. Kaga hatta alkyabbasa da haƙwaransa da komai nasa, in dai aka ce ga magana yanzu tana suna nan ƙasar Turkiya a ajiye. Yasa jama'a sai mu ana ƙara mana san manzon Allah. Allah ya nuna mana shi a baccin mu a yau. A wannan shekara Allah ka kai mu Ka'aba, Baitul Atiqi da kabar Rasulullahi. Tafkin nan nasa inna a'taina kal kausara alsa da mu za a sha.
ورفع بعضهم درجات.
Allah ya ce duk wani annabi mun ɗaukaka shahin darajarsa da Rasulullahi.
وآتينا عيسى ابن مريم
Allah ya ce Annabi Isa fa dan Maryama mun aiko shi duniya da hujjoji mabayyana, aya 6.
Na'am.
Ya warkar da kuturu, ya warkar da makaho, ita na kabari, iyakaci yin ku'i hura ta koma tsuntsu jemaki.
Na'am.
Kuma unabbiukum bima ta'kulun. In ya zo guri sai ya ce ga abin da kuka ci a gida, ga abin da kuka ajiye a gidajenku.
Na'am.
Haka ya riƙa wa'azi gari gari. Bai taba aure ba, kuma bai taba ɗakin kwana ba.
Annabi Isa.
Annabi Isa ba? A bai taba ciya ga ɗakinsa in ya je wa'azi ya dawo ga gurin kwanansa ba. A'a. Ina yasa aka ce ma idan an je aljanna za a daura aurensa da ƴan matan hurul aini, kuma Allah ya azurta mu da su. Eh, yasa a wani hadisin manzon Allah ya ce mutane suna son abu biyar, sun manta abu biyar.
Na'am.
Suna son tara dukiya, sun manta hisabi. Suna son matan duniya, suna ta musu bauta, sun manta waɗancan ƴan matan hurul aini. Eh, sannan kuma gashi suna son rayuwa, sun manta kabari. Wannan kuma duk sai an haɗu fa da su. In aka ɗaura aurensa da 'yan matan hurul aini, walima Allah zai hirya, sai an shekara 4000 ana walima. Allah sa da mu za a yi.
وأيدناه بروح القدس.
Allah ce kuma mun ƙarfafa shi da Ruhul Qudus, Jibril. Duk inda Annabi Isa yake ga sawunsa ga na Jibrilu.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم.
Allah ya ce ba dan na so ba da ba su yaƙe yaƙe ba bayan
من بعد ما جاءتهم البينات.
Bayan ya zo da hujjoji mabayyana.
ولكن اختلفوا.
Allah ya ce sun sassaɓa da yadda ta.
فمنهم من آمن.
Lokacin da Allah ya turo Annabi Isa duniya, akwai wanda suka ba da gaskiya da shi.
ومنهم من كفر.
Akwai wanda suka kafirce wa Isa, nasara kenan.
ولو شاء الله ما اقتتلوا.
Ba dan ya so ba da bisu husuma ba.
ولكن الله يفعل ما يريد.
To Allah yana aikata abin da ya nufi a mu bayansa.
يا أيها الذين آمنوا.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To akwai sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud.
Na'am.
Wanda annabi yake cewa mai san iji karatun Alqur'ani kamar yadda Jibril ya kawo shi.
Na'am.
Ya zo ya saurari qira'at dan Mas'ud.
Na'am.
To shine ya ce in ka ji ana karatun Qur'ani an ce ya ayyuhal ladina amanu, to ka ba da aron kunnanka.
Na'am.
Tunda ka ji amanu, Allah ne ya kira sahabbai, ai su ne amanu. In ka ji ya ayyuhal ladina amanu, to Allah ne ke kiran sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa mu cikin su. Yace to in ka ji Allah ya kira su, to abu biyu zai faru, ko ya ce ga alheri su iba, ko ga sharri su gudu. Dan haka tunda mun ji amanu, sai mu tsaya mu ji gaban amanu mu ma.
أنفقوا مما رزقناكم.
Allah ya ce ku ciyar daga abin da azurta ku da shi. Wannan ciyarwa Allah yana kiran mu ne akan ai zakka al'ummar manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Allah ya baka dukiya ta shekara, sai a daure a fidda zakarta.
Na'am.
Eh, ko da wannan mahinan ne na a caɓa suka shekara, ko ga kantinka ana saye da sayarwa, ran shekara ta shiga ka kulle, ga ɗan guntun cinikin, ga kayan ciki, a lissafa da biro, kai zakka. Amma ɗan adam akwai rowa. Eh, zakkar kaga ta gagara sai ɗaiɗai a rama. 100,000 fa abin da zaka bi Allah, 2,500. Dubu a shekara guda Allah ya kare ka haɗarin mota, ya kare ma gobara, ya kare ka sharrin yan damfara, ya kare ka sharrin fashi da makami, ya kare ka sharrin barayi da duk wata masifa dai. Shekara ɗaya sai Allah ya ce ga 100,000 ka bahi 2,500. Amma ɗan adam ya kasa, ɗan adam ya kasa a rama.
Sai ya tara.
Sai ya tara, ya kalli yawanta, sai ya dariya, sai ga yanzu wannan bai sanya ne na taran nan ba.
Sai an fasa.
Da gumi da komai, ce kai ku haɗe. Eh, amma akwai masu kamanta yanzu, wasu suna yin zakka. Yanzu kwanan nan ga wani bawan Allah irin ƙoƙarin da yayi, Allah saka mada alkhairi. Akwai masu ƙoƙari ma. Eh, wani kaga ya gina masallaci, wani ya gina gida ya raba sadaka, wani ya taimaka marasa lafiya, wani ya kai mutane Maka, wani ya ba da mota kyauta a riƙa wa'azin Alqur'ani. Eh, to kaga wannan shine ƙoƙari. Eh, wani kuma yana zakkar. Wato abin da ake malamai suke misali ma a kansa, wato kamar mutumin da aka ce ga zakka ya fitar ya ki, kamar yaro ne da babansa, da safe ya ce saya mun ko sai ya ka sayo mana ₦5, kana ba shi kwan taho gida ya kace san mun, ya ga ya miyar baya ya hana ka. Eh, haka haka mutane, kai kake addu'a, kai kake sallah, kai kake nafila, Allah ma taimaka mana, kuma sai ya baka ice to yana so kai kaza ka kasa. To haka ne kamar yaro da ubansa. Wani kuma yana ƙoƙari ya irin ta yaron dai, ko ba haka ba ne? Eh, in ka matsa kace san mun mana, tunda ya hana ka babban, sai ya dan gutsura wanda ya hada da yawu da majina, sai ya ci ungo. Shine sai ga wani ya kasa yin mewa, amma zai sa a yi layi 200 ana dukan jama'a.
Wanda bulala ba.
To bai kamata a yi wa Allah dabara ba. Mutum hadisin manzon Allah, annabi ya ce wanda aka bashi dukiya ya ki zakka fa, mutumin da aka bashi dukiya ya ki zuwa aikin hajji, wannan in ya zo mutuwa fa, manzon Allah ya ce wallahi Sai dai ya zaɓi abu biyu fa. Zai mutu ba Yahude ko ba Nasare, wala mai mulki zummatina, ba zai mutu a al'umma ta ba. In dai ga dukiya ka ki zakka, ka ki aikin haji, to in mutuwa ta zo, manzo Allah ya ce sai dai ka mutu ba Yahude ko Kirista. Kuma ana nufin an fi kome mara razaqnakum bayan zakka. Jama'a, mu riƙa daurewa don Allah muna sadaka. Eh, a riƙa daurewa ana sadaka. Manzo Allah ya ce a sadaqatu tasuddu saba'ina baban min al-bala'i. Sadaka takan toshe hanyar bala'i, kowace irin bala'i. Rayuwa ta ki daɗi, asara da yawan masifu, riƙa sadaka, duk ko sharri sai a toshe a buɗa mata alkhairi. Kuma sadaka takan hana musulmi mutuwa hujja. Manzo Allah yana cewa mu jawo arzikin mu da sadaka, ko me ka taba in kana sadaka zai yi albarka. Tunda ya ce wa sahabbai ita qannara walau bi hiqqi tamra, ku kare kanku da shiga wutar Allah ko da da tsagin dibino ku yi sadaka. A yayin sadaka yakan hana shiga azabar Allah. Wanda bai samu abin da zai sadaka ba, manzo Allah yake fa bi kalimatin tayyiba, kyakkyawar kalma gurin mumini sadaka ce, inji manzon Allah. Kaga an kanya akan hanya ga kwalaba ko kusa a ta kai ai faci ko wani abu da zai cuci jama'a, ka ɗauke ka kawar, kayi sadaka, inji Rasulullahi. Kai haɗu da abokinka ma ka gaishe, assalamu alaikum, kai ka misali abun ka gaisa. Eh, aboki a gaisuwa ta kirki ba, ba irin wata za ya kai kege ku taba ba, a'a, ku yi masafiha ku gaisa, kun wa juna sadaka, inji manzon Allah. To al'umma na gurin nan, ku fahimci maganar nan ta Rasulullahi Ku ba da hankalin ku gun maganar Allah.
sallallahu alaihi.
Abinda Allah ya ce ai zakka, ai sadaka, dalilin wannan gashi.
من قبل أن يأتي
Wai tun gaban nan ba ta zo ba.
يوم لا بيع فيه.
Rana ce da Allah ke ƙaunar mu in ta zo ga duk mun shiga aljanna, al'ummar manzon Allah wanda ya ba mu Qur'ani. Yace ranan nan in ta zo ba sai da siyarwa.
ولا خلة ولا شفاعة.
Wala kullatun, a ranar babu daɗayi. A nan duniya kana da mai son ka, kowaye duk makiyanka, matarka ce, ɗanka ne, iyayenka ne, yayu ne, ko kanne ko makota ko surukai ko abokai, akwai mai son ka wanda in ya ji mara daɗi ita bakin ciki, sai ya ji alkhairi ya riƙa munna. Amma ran kiyama wallahi wala kullatun, babu daɗayi. Ai ta aka yi maka yau mai firil mar'u min aki. Rana ce da mutum yake guje wa ɗan uwansa, wa ummihi wa abi, uwa da uba ma in ba dage an ba Allah baran nan ba farin ciki. Eh, amma in mumine ne ana haɗuwa ai munna, amma in ba ai aikin alkhairi ba, uwarka ta ganka a filin kiyama so take ta tuno laifin da ka mata dan ta kara kanta lada ta tsira. Wa sahibatihi wa bani, haka da mata da yaya, saboda kowa abin da ya aikata ya ishe shi.
والكافرون هم الظالمون.
Dan haka wala kullatin a wala shafa'a, ba mai ceto. To wannan ceto abin da ake nufi irin wanda kafirai suka riƙa, ba wai ceto irin na musulunci ba. A shafa'atu shafa'ata ne. Shi ceto kala biyu ne. Ai akwai shafa'atul uzma na manzon Allah. Annabi ya gaya mana gaskiya ce shafa'ati li ahli kaba'ir haqq. Ceto na ga masu laifi gaskiya ne. Man ka zafa nan ne nalha, wanda ya kareta wannan ceto ba zai samu ba, iji manzon Allah. Kuma alqur'ani nan zai ceto, mahaddatan qur'ani za su yi ceto, waliyan Allah za su yi ceto, kai mala'ikun Allah za su yi ceto, inji manzon Allah. Ka'aba za ta yi ceto, za ta yi mana shaida. Saboda haka akwai ceto, saboda haka mun gaska ceton manzon Allah. Saboda haka yake wal kafiruna
والكافرون هم الظالمون.
Duk kafiri azzalimi ne. Jama'a, kun ga mun ci riba anan. Da an ce duk azzalimi kafiri ne, da kuma da an shiga uku. Duk taron nan waye ba hakkin wani a kansa? To Allah yana nufin shirka nan ku ai ba mu shirki ko ba mu shirki anan. Eh, kaga wal kafir ai aya ta zamanin sahabban manzon Allah, alladina amanu wa lam yalbisu imanuhum bizulmin, waɗanda suka yi imani ba sai gaure imaninsa da zalunci ba. Allah ya ce humul amru hum muhtaduna, su ne shiryayyu. Sai ga sahabbai na kuka suka ce ya manzon Allah, wane ne a cikin mu bai gaure imaninsa da zalunci ba? Yace kun manta aya, kun manto aya. Allah yana zance, kun manta Luqmana yana cewa ɗansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulm. Dan haka ya shirkan nan zalunci Allah yake nufi. Saboda haka allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bizulmin ay bi shirki. Dan haka nan ma wal kafiruna humuz zalimun, duk kafiri azzalimi ne, domin duk kafiri ko mushriki ne ko baya shirka.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Allah, wannan kun kyauta, kun kyauta al'ummar manzon Allah, domin mun zo ayar da alqur'ani babu aya kamar ta, inji manzon Allah. Manzon Allah yana cewa a azamal ayati fil qur'ani ayatul kursi, mafi girman aya a cikin ayoyin alqur'ani manzon Allah ita ce ayatul kursi sallallahu alaihi wasallam. Eh, manzon Allah ya ce ayatul kursi domin cikin ta akwai wakafi takwas, tana da kalma 50, tana da harafi 170, tana da leɓanta guda biyu a hadisi, tana da wani harshen ta guda ɗaya, ko yaushe tana can tana tsarkake Allah a maƙyangyama al'arshi.
Yasa manzon Allah ya ce duk mai karanta kursi ƙarshen sallah ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kaga duk mu yan aljanna ne.
Insha Allah.
Ai mun zo mun yi sallah mukan kan karanta kursi, kuma ko lokacin bacci a gidanka in kai rigingine ka ja kursi kafa uku, manzo Allah ya ce ba a gidanka ba, gidan makocinka sai ya kwanci cikin aminci, in ji manzon Allah.
Ta kursi.
Saboda ismullahi al'azam ta kunsa ya farko tace maka Allah. Eh, kaga ta ɗauko sunan Allah babba. Allahu Allahu ko a Qur'ani 800 ne da 80. Allahu Allahu 880 Allah ya ajiye. Saboda in ka duba komai da Allahu muke farawa. A'udhu billahi, bismillah, alhamdulillah. Yasa ma ya ce maka ko addu'a zaka yi, qul du'ullaha aw ud'ur Rahman. Eh, ba dama yanzu ka ce ya Rahman ya Allah, sai dai ya Allahu ya Rahman, saboda ba dama ya canja. In ka ɗauke alin farko ka mai da lillahi, ka ɗauke nabi ya zama lahu mulku samawati wal ard, in ka bar haƙuri ya zama huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Saboda haka kursi ta ce maka Allahu, ta ce in baka san Allahu ba, la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai da ta gaya maka Allah. Ta ce al hayyu da'imul baqai. Kaga hayyul qayyum saboda girman sa so uku kan Allah ya faɗi sa Qur'ani. Yasa kursi ta kamo mana alkhairi. Hatta addu'ar manzon Allah kenan. Da ma'aiki zai fita yaƙin Badar, isa jada daren Juma'a, addu'ar su kenan, ya hayyu ya qayyimu an jizma wa atani. Kuma ko a gida in damuwa ta samu manzon Allah, abin da yake faɗa Allah ya yi masa damuwarsa, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astagisu. Ko mace ce mai ciki in ta zo aihuwa ana shiga matsala, in ta nika wurdin wannan sanda ciki ya samu, ran da ta zo aihuwa sai dai a ji kukan ɗanta. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astagisu. To kaga irin kursi kaɗan daga abin da ta kunsa. Yasa aka karanta kursi kafa 50 dan neman taimakon Allah. Ana karanta ta kafa 170, ana karanta ta 313 adadin mursalina. In kana neman wani abu ka roki Allah da ita, Allah yana biya. Saboda haka hayyu da'imul baka'i rayuwa, kaga mu ma ɗin nan rayayyu ne. Allah ya ara mana wannan, amma kuma mun ga kullum ana ɗauki daidai za mu kare. Yasa yayi haka bi ce hayyul qayyum, saboda za a waye gari kullu man alaiha fan, ya ce wa yabaka wajhu rabbika.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Gangadi bai doshi mulkin sa ba bare bacci.
Lahu ma fis samawati wa ma fil
Abin da ke samme nasa ne da wanda yake kasa, mulkan wa kalkan wa abidan, inna Allaha yamsuku samawati wal ardi an taqula.
Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni.
Waye sai shi turan kiyama? Allah yake babu haida izini na. Nan da za ta raje gun Nuhu, gun Nuhu, gun Ibrahim, mu ce ku roki Allah, dan wuta ga dan wuta ne, dan aljanna kai mu a mana sauƙi da shiga wuta. Eh, saboda haka ya ce waye sai ya ce turan da babu haida izini na.
Ya'lamu ma bayna aydihim.
Halqihi halitta kenan, ya san abin da ke gaban mu.
Wa ma khalfahum.
Da wanda yake duk zai tuna mana.
Wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
Ba wanda sai kewaye da ilimin Allah sai dai iya abin da Allah ya so ka sani ka tsaya nan.
Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard.
Gadansa ya roci sammai da ƙasai, da za a yi sama da ƙasa a jefa kan gado kamar kwandala ce a jefa ta a daji. Mu je mana.
Wa la ya'uduhu hifzuhuma.
Amma da kula sama da ƙasa da gadansa da komai da mu da ɗin nan kiwo mu da ya sa kursi ta kamo mana alkhairi. Hatta addu'ar manzon Allah kenan. Da ma'aiki zai fita yaƙin Badar, isa jada daren Juma'a, addu'ar su kenan, ya hayyu ya qayyimu an jizma wa atani. Kuma ko a gida in damuwa ta samu manzon Allah, abin da yake faɗa Allah ya yi masa damuwarsa, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astagisu. Ko mace ce mai ciki in ta zo aihuwa ana shiga matsala, in ta nika wurdin wannan sanda ciki ya samu, ran da ta zo aihuwa sai dai a ji kukan ɗanta. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astagisu. To kaga irin kursi kaɗan daga abin da ta kunsa. Yasa aka karanta kursi kafa 50 dan neman taimakon Allah. Ana karanta ta kafa 170, ana karanta ta 313 adadin mursalina. In kana neman wani abu ka roki Allah da ita, Allah yana biya. Saboda haka hayyu da'imul baka'i rayuwa, kaga mu ma ɗin nan rayayyu ne. Allah ya ara mana wannan, amma kuma mun ga kullum ana ɗauki daidai za mu kare. Yasa yayi haka bi ce hayyul qayyum, saboda za a waye gari kullu man alaiha fan, ya ce wa yabaka wajhu rabbika.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Gangadi bai doshi mulkin sa ba bare bacci.
Lahu ma fis samawati wa ma fil
Abin da ke samme nasa ne da wanda yake kasa, mulkan wa kalkan wa abidan, inna Allaha yamsuku samawati wal ardi an tazula.
Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni.
Waye sai shi turan kiyama? Allah yake babu da izini na. Nan da za ta raje gun Nuhu, gun Nuhu, gun Ibrahim, mu ce ku roki Allah dan saboda ba dama ya canja. In ka ɗauke alin farko ka mai da lillahi, ka ɗauke nabi ya zama lahu mulku samawati wal ard, in ka bar haƙuri ya zama huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Saboda haka kursi ta ce maka Allah, ta ce in baka san Allah ba, la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai da ta gaya maka Allah. Ta ce al hayyu da'imul baqai. Kaga hayyul qayyum saboda girman sa so uku kan Allah ya faɗi.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.